10 ma musulmi ne, ya taso a gari na musulmi, bai haɗu da kiristoci ba, bai haɗu da kaza ba, sai can ya girma ya yi shekaru sai a ga ya tsinto ta baƙuwar aƙida ya zo da ita. Duk da akwai sa'ilin da hakan yakan zo da jarabawa, ma'ana yakan zo a babin ibtila'i ne, amma akwai sa'ilin da galibi yakan zo ne a babi na rashin tun farko ba a sa yaro ya kafa akan addini bisa ƙana'a ba. Addini yana zuwa na gaskiya ne bisa fitra, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga da ya gaya mana cewa babu wani abin haihuwa da za a haife shi, ma'ana ɗan adam da za a haife shi ba akan daidaitaccen tunani ba. Duk abin da mutum zai zo da shi misali a matsayinsa na jariri ko sabuwar halitta zai kasance ne bisa fitrar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ɗan adam a kai. To amma iyaye suna da rawar da za su taka wurin ɗora ɗayansu da tabbatar da su akan wannan kyakkyawar aƙidar ko kuma akasinta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce iyayensa ne suke da damar da ko dai su yahudantar da shi, ko dai su kiristantar da shi, ko dai su sanya shi ya kasance cikin masu addinin bautar rana. Da ma sauran addinai wanda muke ganin su yanzu daban-daban na fitina da ibtila'i da suke faruwa a rayuwar mu ta yanzu bisa irin kafirci da ake yi daban-daban ga Allah subhanahu wataala. Da haka babban abu muhimmi shine ki yadda cewa dole ki koya wa ɗanki a zuciyarsa ya san waye Allah, waye ya halicce shi, menene wajibin da Allah ya ɗora masa a kansa, ni wace ce ni, menene matsayina a gurin Allah subhanahu wataala, mecece alaƙata da Allah. To wannan shine zai sa yaro ya taso bisa kyakkyawar aƙida. Yana girma kina ƙara ɗora mai karatun, yana girma kina ƙara ɗora mai, a haka a haka a haka sai ya taso bisa kyakkyawan tushe da kyakkyawan tubali. Ya sani cewa duk abin da ake yi a rayuwa to sai Allah yana so ake yin, Allah baya so ba a yi. Ko me ai mai alaƙa da wane karkai kaza, Allah baya son kaza, wane kar ka kasance kana aikata kaza, Allah baya son kaza, idan ka aikata kaza bana nan Allah yana ganin ka, ko ni bana ganin ka. Dole ya sani cewa oke, to wannan abin da ake ambatawa mai girma ne, mai ɗaukaka ne, ba a isa a ɓoye mishi a aikata ba daidai ba, kuma neman yaddarsa ake, kuma abin da yake so ake yi, kuma yana da sakamakon da zai bayar kyakkyawa ko akasin shin aka aikata mummuna. To shikenan sai yaro ya taso a bisa kyakkyawar aƙida. Luqman al-Hakim, Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, yayin da yake yi wa ɗansa wasici, abu na farko da ya fara gaya mishi shine wa idh qala luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Abin da ya fara kafa wa ɗansa tubali kenan na cewa mai karkai shirka da Allah subhanahu wataala. Ashe shine kyakkyawan tushe kuma shine kyakkyawan tubali. Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, sahabin nan mai falala mai daraja wanda ya kasance cikin sahabbai mafiya yawan ruwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana cikin mafiya sanin alqur'ani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a kyakkyawa wanda ta gadar mishi ta zama muto mishi sila na zamar shi bijimin malami a cikin sahabbai akan abin da ya shafi alqur'ani mai girma. Yana ba da labari cewa wata rana sun taho shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kan abin hawa, yana bayan annabi, annabi yana gaba, yana shekaru ƙanana. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce mishi ya gulam, ya kai ɗan yaro, inni uallimuka kalimat, zan koyar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazk, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, Allah ya kare ka, ya kange ka daga abubuwan da za su cutar da kai. Ihfazillah tajidhu tujahak, ka kiyaye Allah, ka bi Allah, ka bi dokokinsa, sai ka same shi a gabanka yayin da matsala ta zo maka, to Allah zai tsaya maka, zai fidda kai daga cikin wannan matsala. Wa idza sa'alta fas'alillah, idan ka tashi roƙo to kar ka roƙi kowa sai Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, sannan idan ka tashi neman agaji da kariya da tallafi to ba za ka nema a gurin kowa ba sai a gurin Allah. Wa'lam, ka sani cewa da a ce al'umma ga baki ɗaya za ta taru don ta cutar da ta amfanar da kai wani abu, to bata isa ta amfanar da kai wani abu ba komi kankantarsa, sai abin da Allah ya nufa cewa wannan abin zai same ka kuma ya amfane ka. Sannan kuma da al'umman nan za su taru ga baki ɗaya don su cutar da kai, to ba su isa su cutar da kai ga abin da Allah bai nufa zai cutar da kai ba sai Abin da Allah ya riga ya nufa shine zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. An ɗage alƙalma kuma a tawwada ta riga ta bushe akan abin rubutu. Ma'ana kamar yana nuna mishi cewa duk abin da zai faru to an riga da an rubuta shi, Allah ya kaddara shi. Duk wanda ya san me yaren Larabci, in an ce ya gulam yana da bambanci da a ce ya rajul, yana da bambanci da a ce ya shab, yaro ƙarami, ya gulam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dora mishi wannan manya-manyan karatu na aƙida. La'alla a lokacin da yake faɗa zai ji zai haddace, bai zama lallai ya kiyaye manyan ma'anonin da suke cikin wannan abun ba. Annabi ya ba shi guzurin da yana gaba yana ƙara fahimta, yana gaba yana ƙara ganewa. Kuma yaro ne ƙarami, abin nan da Hausawa suke cewa yaro bai mantuwa, karatun yaro rubutu ne akan dutse, gashi nan yana ƙarami amma ya hakaito da ya girma. To ashe kenan ana gaya ma yaro usul na aƙida tun yana ƙanƙani. Karki ce kwakwalwar shi ba za ta ɗauka ba, ko bai gane 100% ba zai fahimci abin da zai fahimta, zai anje sauran kuma rayuwa da yau da gobe da shekaru za su fahimtar da shi raguwa. Da haka abin da yake mai muhimmanci shine mu ɗora 'ya'yanmu akan aƙida. Na tsawaita akan wannan saboda aƙida ita ce komai. In ta gyaru to ana sa ran cewa komai insha Allahu zai gyaru. In aƙida ta samu matsala, ta samu tasgaro, tauhidin nan aka samu damuwa, ikhlasin nan aka samu damuwa, to lallai akwai matsala, kuma kowane irin abu ma zai iya faruwa, domin tun farko ba a gina shi akan tubali na gaskiya da haƙiƙa ba. Abu na biyu da ya kamata mu ba ma muhimmanci akan wurin tarbiyyantar 'ya'yanmu su taso su kasance 'ya'ya na gari, sannan su kasance matasa na gari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar gobe kiyama, shine mu ɗora yaranmu akan sha'ani na ibada. Kar mu ce yaranmu suna ƙanana, kar mu ce ba su kai ba, kar mu ce bai hau kansu ba. A'a, ba sai san da ya zamo wajibin ake koya wa 'ya'ya ba, ake tilasta musu rana guda a ce dole ku yi sallah biyar, dole ku yi azumi, dole ki sa hijabi, dole kaza, dole kaza, lokaci guda akwai wahala. Duk abin da aka ce wa mutum lokaci guda za a canja shi ko za a nuna mishi shi wajibi ne, to me zai faru? Tsanar abin zai ya ga shi an takura mishi abin da bai saba ba, bai iya ba, bai sani ba, ko bai ɗauke shi cewa kamar shi wannan abin ya shafe shi ba, sai lokaci guda a zo a nuna mishi ya shafe shi. Shi sa da yake daga cikin hikima na shari'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana umarni da cewa mu koya wa yaran mu sallah tun suna shekaru 7. Ina tsammanin anya an taɓa samu ko a labari yaron da ko namiji ko mace shari'a ta hau kansa yana shekaru 7? Wajabci na shari'a a ce ya kai shekaru na taklif yana shekara 7? To amma an ce mu koya musu saboda me? Su taso akan abin, ba dan yana wajibi a kansu ba. Sannan Annabi ya ce in sun kai shekaru 10 a buge su a kanta, domin ana sa ran cewa yanzu fa an kusa, an zo boda, daga nan zuwa wani taƙi kalilan za ta iya zama wajiba. To da haka gwara a fara hukunta musu tun a wannan lokacin, ba sai sanda ta zama wajibar ba sai a zo ana turka-turka, kina ja yana ja, kina tashin shi asuba yana komawa bacci, ba zai tashi ba sai yana da lectures, ba zai tashi ba sai zai tafi makaranta, sai gari yayi sha sannan zai tashi yayi sallah, saboda bai san muhimmancin ta ba, ba a nuna mai cewa tana da muhimmanci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma a raba wurin su a wurin kwanciya yayin da suka kai waɗannan shekaru. Saboda me? Saboda su fara hayya'awa, ma'ana su fara shiryawa da cewa yanzu fa sun fara riskar shekaru na girma, yanzu su ba irin yara ƙanana ba ne ba da suke wancan shekarun. Wani yana daga cikin kuma kuskure mai girma da galibi iyaye sukan aikata yanzu, na ganin cewa da kin yi magana sai a ce yaro ƙarami ne, ƙarama ce fa, bata wani girma ba, an takura, an yi kaza, an yi kaza. Ko sun kina magana akan sallah sai su riƙa ganin kamar kin takura wa yaro, bai hau kan shi ba, kin dame shi. Ko azumi, azumin nan da kuke gani ba zai yiwu lokaci guda yaro ya iya ba. Shi sa tun a farkon musulunci sahabbai da tabi'ai da magabatan wannan al'umma nagartattu suke koyawa yaransu azumi da sa'ilin da shekarunsu ya kai na su ɗauki yunwa da jure lokaci wanda za su haƙure ma yunwa a cikinsa.
Ba a zuwa rana guda a ce yaro yau ka fara azumi, a ɗauki azumi tun ƙarfe 5 ko ƙarfe 5:30 na asuba a ce sai 6 ko 6 da wani abu za a sha ruwa. Lokaci guda yaro ba zai iya ba. Amma aka fara koya mishi irin abin nan da yara suke yi, a ɗauki 1/3 a kai zuwa ƙarfe 11, ƙarfe 12 sai a ce to an ci rabi. A haka a haka ki ta taya shi, kuna lissafawa a jona a jona a ce yau an tashi ɗaya. Yaro zai ji daɗi ya ji cewa ya yi wani abu na gari, ya yi wani injaz, ma'ana shi ma yana abin kirki. To yau da gobe yau da gobe yana koya, sai ya zamanto cewa yaro ya taso sanda abin zai riske shi ya iya, ya saba, kuma ya san cewa wannan abin a kansa yake. Ba a yi ma yaro dole lokaci guda, dole nan lokaci guda matsala ce, kuma ba ta haifar da natija, ba ta haifar da ɗa mai ido. Dole bi a sannu sannu da dabara da kyauta, idan kai kaza to ga kaza saboda ka yi kaza. Ba a yi wa yaro alkawari kafin ya ce in kai azumi zan baka kaza, to wannan ya zamanto zaki dasa mishi cewa a ran shi zai yi wannan azumin ne saboda wannan abin da zaki bashi. Ina fatan an gane wannan kuskure ne a babi na tarbiyya iya fahimta ta. Idan yayi a yau wane yayi azumi to bari mai kyauta, insha Allah Allah ya karɓi azumin nan naka, Allah zai soka. Ki fito mishi da falala azumi, wanda duk yayi azumi Allah zai nesanta fuskar shi daga wuta shekaru 70. Ba fa mu san iyakan ladar mai azumi ba. Allah da kansa cewa ya a cikin hadithul qudsi, illa sawm wa ana ajzi bihi, sai azumi ne kadai. Allah bai ambata sunan ladan azumi ba, bai ambata yawansa ba. Allah yau ya baka lada mai yawa, kai wani ina maka munna yau zan maka kyauta saboda kaza. Kin alakanta mai abin dawa da Allah, ba wai da cewa zaki mishi kaza ko wannan abin da zaki bashi ba. Yaro tattalinsa ake akan abin da ya shafi ibada, kuma nuna masa ake yi domin ya taso akan wannan abin ya kasance ya rayu a kansa. Yaro ana ɗora shi ne akan akhlaq, halaye da ɗabi'u nagartattu. Duk abin da kika sani na alaƙa na afwan na ɗabi'a wadda take nagartacciya, to kina fara nuna wa yaronki muhimmancinta ne tun yana ƙarami, ba sai ya girma ba. Ki ɗora yaronki akan gaskiya, ki nuna mai Allah yana son masu gaskiya. Ki ɗora yaronki akan haƙuri, ki nuna mai Allah yana son masu haƙuri, bal ma yana tare da su. Inna Allaha ma'as sabirin, yana son su kuma yana tare da su masu haƙuri. Ki nuna mai riƙon amana, amanan nan taki ce ko ta waninki, Allah yana son masu amana. Ki nuna mai halaye kyawawa wanda shari'ar musulunci ta tanadar kuma ta koyar, wanda za su kasance jari ne da haske a cikin rayuwarsa tun yana ƙanƙani. To sai ya taso da son wa'innan ɗabi'un, ba wai da tirsasa shi a kansu ba. In ya taso ana nuna mai mai hali kaza, kaga mai gaskiya mutane suna son shi. Ki ba shi labarin mutanen kirki magabata, ya taso da jin cewa in mutum ya yi kaza to zai samu kyakkyawan sakamako, zai samu aƙiba wadda take mai kyau a duniya da kuma lahira, zai sami kyakkyawan matsayi a gurin Allah subhanahu wataala. Ki koya mishi kyautayi da rahama da jin ƙai da tausayin na ƙasa da shi da girmama na sama da shi da tausayin mabukata da kaza da kaza. Waɗannan halaye ne da yau da gobe idan yaron ki ya kafa a kansu, te zai taso bisa kyakkyawar tarbiyya, bisa kyakkyawar rayuwa. Ki nuna mishi hali na gari da kake gani a aljanna zai kai ka inda baka zata ba. Domin hadisi ya inganta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana daga darajar bawa a gidan aljanna akan shi wata daraja mai nisan gaske, ba da sallah ba, ba da yawan azumi ba, ba da yawan kaza ba, ba da yawan kaza ba, sai da kyawawan ɗabi'u da kyakkyawar mu'amala. Da haka in kika ɗora yaronki akan wannan kyawawan ɗabi'un sai su zamanto mishi jagora da guzuri a rayuwar shi ko bayan babu ki. Kuma duk wanda ya gan shi kuma ya mu'amalance shi sai ya ji daɗi cewa ya yi mu'amala da mutum mai hankali, mutum wanda ya sami kyakkyawar tarbiyya, sai ya yi miki addu'a ko ya yi mahaifinsa addu'a kasancewar ya ga abin da suka tarbiyyanta kuma ya mu'amalance shi da kyakkyawar mu'amala. Da haka kyawawan ɗabi'u suna daga cikin abubuwa wanda suke muhimmai da ya kamata cewa a ɗora yaro a kansu ya taso, domin za su kasance guzuri a gare shi gurin ingantacciyar rayuwa ta samartaka da ma ta tsufa baki ɗaya. Abu na gaba wanda yake da muhimmanci shi a babi na tarbiyya akan yaro shine alqudwal hasana. Ki zamanto wa ɗanki ko ‘yarki kyakkyawan madubi, kyakkyawan abun koyi. Kar ki kasance kina umarni mishi da yayi abu, ke kuma kina yin abin da yake saɓanin haka.
Ki nuna wa 'yarki ta ji tsoron Allah, ta yi kaza, ta yi kaza, amma ke kina yin abin da yake na rashin tsoron Allah akan idanta. Galibi mutum ya fi tasirantuwa da abin da yake gani na aiki a zahiri sama da abin da akan faɗa a harshe kai tsaye ba tare da aiki. In za ki kwana kina yi mata wa'azi, ki kwana kina nuna mata, sa'ilin da hankalinta ya kai wata ran a ranta sai ta ce jima mata dame ni in yi kaza in yi kaza, amma ita gashi tana. In na mata ƙarya har duka na take, amma ita gashi tana yi wa baba ƙarya. Baba ya kira waya ya ce kina gida kin gama abinci, ta ce na gama, bayan ko ɗorawa ba ta yi ba. Mun fita unguwa ta yi yamma, baba ya kira ya ce kun koma gida, ta ce ta koma bayan bata koma ba. Baba ya bata amanar kuɗi ya ce ajiye min ki bawa wane ko ki kai wane, sai da ta rage sannan ta bayar. Duk wannan tarbiyya ce da aiki. Kin nuna mata abin da kike faɗa daban, abin da take gani daban. Shi kuma tasiri na abin da mutum yake gani ya fi tasiri na abin da ake faɗa. Don haka ki kasance kyakkyawan madubi abin koyi ga 'ya'yanki maza da mata, bisa kyakkyawar mu'amalarki, bisa tsayawarki akan kare dokokin Allah, bisa mutunta mutane, darajta mutane, kiyaye hakkin makotaka, mutunta miji. Irin matsalolin da muke fama da su yanzu a zamantakewa ta aure, ki ga yarinya an mata aure amma ba ta ganin miji da girma, ba ta darajta shi. Wallahi galibi yana zamantowa ne tasirin sun taso ba su ga iyayensu cewa suna kaddara mazajensu, suna girmama su ba. Irin yadda iyayenmu da kakanninmu nan da suka ɗauki miji abin girmamawa, abin darajtawa, in yana magana a yi shiru a gama sauraron sa, in ransa ya ɓaci a ba a lallaɓa shi, in ya ce a yi to hakan za a yi, ko rai baya so matuƙar bai saba wa Allah ba, in ya ce a bari haka ake bari matuƙar ba abin da Allah yake so ba ne ba. Wanda wannan shine zabiti na biyayya. Yanzu sai muka tsinci rayuwar mu abubuwan sun canja, raini, jin kafaɗa da kafaɗa da miji, ya ce kula a ce mai cas, ya ba da umarni a ƙibi, a tozarta shi ta hanyar rashin girmama iyayen shi, rashin mutunta 'yan uwan shi, rashin mutunta abin da yake mutuntawa. To in kika taso da 'ya'yanki suna ganin ki kina wannan, me zai faru? Ba za su ɗauki kowa da daraja ba, saboda kin nuna musu cewa mahaifinsu ma bai da daraja idan ki. To wa kuma ya rage bayan mahaifi? Idan har 'ya'ya ba su girmama uba a matsayin shi na wanda ya haife su, ya tarbiyyance su, ya ɗauki nauyinsu da taklufarsu ba ta rayuwa, ta ya kike tunanin za ki kai 'yarki ɗakin miji lokaci guda ta girmama miji a matsayin ta gan shi rana sama ta ka an kawo shi da girmanta da girmanta, an ce za ku zo ku zauna ku yi rayuwar aure, yi na yi bari na bari, ina kuwa za ta yi? Ba za ta yiwu ba. Don haka ki kasance kyakkyawan abun koyi ga 'ya'yanki. Iyaye gaba ɗaya su kasance kyawawan madubi ga 'ya'yansu, domin 'ya'ya suna kwaikwaya ne daga iyayensu a galibin al'amura kafin ma abin da iyayen za su faɗa da bakunansu. Tarbiyya da kula da yara tana da ɓangarori daban-daban da ya kamata a ce mun ba ta kulawa. Shi yaro a ɗabi'a da halitta ta jikinsa da Allah subhanahu wata'ala ya halicce shi a kanta, gina shi ake yi, kula da shi ake yi. Abincin nan da ake ba ma wa yara su ci su sha a kan shi, jininsu da jikinsu da naman jikinsu ya toho da shi, so ake yi ku nemo na halal ku ba wa 'ya'ya. Ba ka riƙa yaki halak yaki haram ki ba ma wa yaronki ya ci kuma ki ce kina tunanin cewa zai zamanto nagartacce ba, ba zai yiwu ba. Domin hadisi ya tabbata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsoratar da mu akan cin abin da yake na haramun, yake nuna cewa naman jikin da ya toho daga abin da yake na haram, abin da ya fi cancanta da shi shine wuta. To da haka ki yi ƙoƙari, ko in ce iyaye su yi ƙoƙari su ɗora su kula da ginuwar jikin 'ya'yansu karan kanshi akan abubuwa waɗanda suke na halal, kuma a kula da lafiyar yaro. Ba wai kawai a bar yaro sasakai ba, yana da matsaloli na lafiya a jikin shi amma a ƙi mai da hankali a kansu, domin waɗannan yau da gobe suna zamantowa awamil, ma'ana dalilai da sukan jefa yara wani munanan gwadaban ba tare da an yadda ko an ma fahimci cewa wannan abin yana da alaƙa ba ne ba da matsala ta lafiya. Da haka a kula da lafiyar yaro ta zahiri, ta abin da yake gani, abin da za a bashi ya ci, abin da za a bashi ya sa, suturar da zai saka, duka abun kula ce, domin tana da tasiri a gurin daidaituwar tunanin shi da daidaituwar tarbiyyarsa. Abu na gaba wanda ya alaƙa da jikin yaro shine nafsiya, ma'ana ita kanta zuciyar, shi kanshi tunanin seta shi ake yi, ba barin shi ake yi ta tafiya haka nan ba.
Yaro akwai wasu abubuwa bayan waccan aƙida da muka faɗa a farko saboda muhimmancinta, akwai wasu abubuwa da suke taimakawa a tarbiyya gurin daidaita tunanin ɗa. Yaro idan yana magana saurare shi ki ji me zai ce. Kar ki kasance mai kwatse yaro ko kyarar shi ko hantarar shi ko ki tarbiyance shi akan tsoro, wallahi in kai kaza sai na dake ka, idan babanku ya san kayi kaza zai maka kaza, shikenan kin tsoratar da shi, kin zabar da shi, duk abin da zai yi a tsorace yake, a firgice yake, kuma kin nuna mishi cewa ke hukuncinki shine abu da ake gudu, ba hukuncin Allah ko abin da Allah yake so ko baya so ba. Sai ya zamanto duk sa'ilin da ya bar gabanki ya san ba kya ganin shi zai aikata duk abin da yake so. Tunanin ɗa da nafsiyar shi, kamar yadda na faɗa, zuciyar shi da tunaninsa kulawa ake yi da su domin ya kasance sun taso bisa hanya wadda take daidaitacciya, ta hanyar girmama kansa a matsayinsa na ɗan adam, ya darajta kansa, kai ya wulaƙanta kansa, sannan kuma ya girmama 'yan adam 'yan uwansa. Duk wani ma'abocin girma ya bashi girma, ya mutunta shi, ya ji yana karɓa daga wanda yake sama da shi, in an gaya mai gaskiya ya ansa, ya girmama yayyansa, ya ji tausayin ƙannansa. Ki sa ma yaron ki ya taso da tarbiyya ta jin tausayi da jin kai a zuciyar shi. Ki sa ma yaron ki ya taso da tarbiyya ta in an ce mai yayi ba daidai ba ya ansa. Domin wannan yana daga cikin mashakil na tarbiyya da suke damun mu a yanayin zamantakewar mu ta yanzu. ‘Ya'ya ba sa ansar gyara daga gurin waɗanda suke ba iyayensu ba. To in kika sa ma wa yaron ki a ruhin shi, a zuciyar shi cewa wanda yake sama da shi yana daidai da ya gaya mai gaskiya kuma ya ɗauka domin ya fi shi. Wanda yake ƙasa da kai ma zai iya gaya maka gaskiya, domin dan ka kai shekara kaza bai zama lallai shi kenan kai kafi wannan ba, sai Allah ya haska ne ya gaya maka gaskiya kuma ka karɓa. Gaskiya ita da'a inda take karɓar ta ake. Shi kenan kin raya wa yaron ki ruhi na karɓar gaskiya. Ki raya mishi ruhi na amana, ruhi na kaza, ruhi na nutsuwa da kwanciyar hankali, ruhi na mutunta mutane. Dole ne tunanin ɗanki ki yadda cewa kina da tasiri a kansa. Faɗace-faɗace ko samun matsaloli na zamantakewa ta auratayya yana daga cikin kuskure da ma'aurata suke wanda yake da tasiri a tunanin yaro. Yau kin yi faɗa da baban shi, gobe kun yi hayaniya, jibi kaza, yaro yana tasowa a rayuwa ta kunci, ko baki yadda ba ko kin yadda, sai ya mishi tasiri. Ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, shi ma ko ya gane tasirin ko bai gane ba, domin zai taso kullum cikin damuwa, iyayensa kullum suna cikin faɗa da tashin hankali, gidansu ba kwanciyar hankali. Shi sa za ku ga a irin wannan yanayin wani lokaci yaran da suka taso a tsakiyar irin abubuwa na tashin hankali da rashin nutsuwa, sai ku ga rayuwarsu ta kasance wata iriya. Ku tambayi malamai wanda suke na psychology, malamai wanda suke na guidance and counseling, za su gaya muku irin yanda irin waɗannan abubuwa suke tasiri a tunani da ɗabi'un ɗan adam gabaki ɗaya. Na haka sai kin kula a matsayinki na uwa akan wannan ɓangare. Sannan abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci, ki kula da interaction ɗin ɗanki da society. Yaya ɗanki yake mu'amala da mutane? Yaya saurin kwaikwayon shi yake da abokanan shi? Saurin tasirin shi yake da inda kuka je? Kun je kin kai shi wani gida ya je hutu ya dawo, ki lura me ya koya na kyawawan ɗabi'u ko akasin haka. Da wannan ne zaki gane saurin tasirantuwar ɗanki da abin da yake haɗuwa da shi na yau da gobe. Sai ya baki lasisi ko ya haska miki wani irin decision zaki yanke akan shi a rayuwar shi. Idan kina da ƴa wadda take tana da saurin kwafar abu, duk abin da ta gani na kusa da ita yana aikata ba tare da tantancewa ba za ta kwafa. To wannan yarinyar ke ma in ta girma kika ɗauke ta kika kai ta jami'a kika ajiye ta a wani gari kika dawo, kin san me kika yi. Kowane ɗa da irin ɗabi'arsa. Iyaye waɗanda suke da yara da yawa za su fahimce ni kuma za su gane me nake nufi. Ɗa in ya kai 10 kika haifa, wallahi da wuya a ce halin wane shine sak na wane. Za su haɗa a wani guri, za su raba a wani guri. To shi kuma ‘ya'ya, su ‘ya'ya ana tarbiyyanta su ne gwargwadon bisa ɗabi'unsu da halayensu da aka fahimta. Wani ɗan yana da taurin kai, in kika ce za ki mai ƙarfi ƙarfi sai ki kangarar da shi. Wani ɗan yana da saurin ansa, nan da nan bai buƙatar tashin hankali da faɗa, da kin gaya mai zai yi. Wani ɗan in kika gaya mai so ɗaya ba za ki koma na biyu ba, amma wata sai kin yi so 10, wata sai kin yi yafi so shurin masaki sannan za ta yadda. Wata sai ki shekara kaza kina gaya mata ba za ta amsa ba, sai sanda girma ya fara riskarta, shekarun hankali suka fara zuwa mata sannan za ta ɗauka. Duka wannan babi ne mai matuƙar muhimmanci da zai taimaka mana In muka san shi gurin yanke hukunci akan ƴaƴayenmu da ina za mu kai su, wani makarantu za mu sa su, da suwa za su yi mu'amala a cikin rayuwa. Da haka a kula da abin da yake na ihtikak, ma'ana na gogayya ko na mu'amala tsakanin ƴaƴayenmu da wasu wanda suke ba su ba. Yara renon wayewarsa ake yi, ba a barin tunanin ɗa ya tafi sasakai. Saƙafar shi da wayewar shi da sanin shi da al'amura na yau da kullum. Ki rufe ɗaki, ki rubce shi, ke baki yadda ɗanki ya san me yake faruwa a alamul khariji ba, ma'ana rayuwa wadda take ta waje. Kina ganin idan ya sani tunanin shi zai gurɓata, idan ya sani kaza. Abin da ya kamata mu sani mu fahimta a sha'ani na rayuwa shine akwai abin da duk yanda ka kai ka ɓoye wa mutum shi, ba za ka iya ɓoye mishi ba. Idan ka ɓoye mai yau, gobe ba za ka iya ɓoye mishi ba. Kuma goben nan baki san a hannun wa zai ji ba, ko ba haka ba? Baki san waye zai gaya mishi ba, da wace siga zai gaya mai, zai fito mai ne a sak ko zai mishi akuya ne da fatar kura, baki sani ba. Da haka yake da kyau iyaye su kula da thaqafar 'ya'yansu, ma'ana wayewarsu da fahimtarsu da al'amura na rayuwa. Ya kasance 'ya'yanki a bakinki za su fara ji. Kar ki ba 'ya'yanki su kasance kifin rijiya. Wasu suna ƙoƙari a fanni na tarbiyya, 'ya'yansu za su taso akan addini, akan kamewa, akan kunya, akan kaza, akan kaza. Amma fa 'ya'yan nan kullum suna kimshi a cikin gida, kuma ba abin da suka sani na rayuwar waje. To sa'ilin da kuma ita rayuwa da Bahaushe yake cewa ba ta da tabbas, idan ta juya ta juyo a wani yanayin sai yaro ya sha wahala, saboda me? Bai san dama me yake faruwa a waje da shi ba. In ka ɗauko shi ka kai shi sai ya ga rayuwar ta mai fal. To a wannan wal ɗin da zai haska, idan Allah ya taimake ki, wani ɗan sai ya sa hannu ya kare hasken nan a idansa, sai ya riƙa buɗewa kaɗan kaɗan kaɗan, yana ganin hasken nan har ya saba da shi. Wani kuma sai ya ce sai na ga hasken, sai hasken ya kashe mai idanu, shi kenan sai a lalace. Ina fatan kun gane misalin. Da haka yake da kyau yara dole sai an riƙa nuna musu me yake faruwa a rayuwa ta yau da gobe. Abu kaza ya faru mara kyau, an aikata kaza, to a hira da hila da bayani in aka yi kaza kaza ne yake faruwa. Ki bashi wayewa da fahimta ta rayuwa, sai ya kasance yaro ya san menene yake faruwa a alamul khariji, kaza mai kyau ne, kaza mara kyau ne. Ba ki bashi da tunanin shi ran da ya fara gani tunanin shi ko shedan ya samu galaba da tasiri akan shi ba. Ga iyayen 'ya'ya mata, wanda rayuwarmu take cike ga samatsi da saurin samun matsala, da in matsala ta faru nan da nan take yi mana tasiri ta rusa rayuwarmu. Ba laifi ba ne ba hakan, hakan ya zo ne bisa ɗabi'a da Allah ya halicce mu a kanta, bisa wasu khasa'is da Allah ya gina rayuwar mu mata a kanta. Da haka yana da kyau iyaye mata ya zamanto, wallahi ya kamata a ce ina iyayen mata a yi musu zama na musamman, a yi musu bita ba lecture ba, bita ta musamman akan yadda za su tarbiyyanci ‘ya'yayensu mata, saboda ‘ya'ya mata rayuwarsu tana cike da samatsi da kuma ƙalubale mai yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce mi rifqan bil qawarir, abu sannu sannu da kayan kwalaban nan, tangaras ɗin nan a bi shi a hankali a hankali, domin in ya faɗi ko dai ya fashe ko ya yi tsawa. Tsawar tangaran kuma ana facinta? Ba a facinta. Tangaran in ya riga da ya tsage, ko kin kawo super glue ko mene ake ce mishi abin liƙe abin nan aradai, kin liƙe, kina kallon tsagan nan garau a idonki. To don haka iyayen 'ya'ya mata ya kamata su sa lura ta musamman akan 'ya'yansu. Allah ya miki babban arziki. Duk wadda Allah ya ba 'ya'ya mata, to ya mata babban arziki, domin ya ba ta halitta mai jin ƙai, halitta mai tausayi, halitta mai cike da rahama a cikin zuciyarta, halitta a bar ƙauna, halitta wadda za ta iya sadaukar da komai domin ta ga kin ji daɗi ko ka ji daɗi a matsayinka na mahaifinta ko a matsayinki na mahaifiya. ‘Ya'ya mata abin so ne, tarbiyyarsu ba haka nan take ba. Duk da wannan wahalar da tarbiyyarsu take da ita, sai Allah ya tanadar miki da wani lada na musamman gurin tarbiyyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tarbiyyanci ‘ya'ya biyu ko uku ya kyautata tarbiyyarsu, in an ce biyu ko uku ana nufin sama da haka kuma yaya ladan yake ninkuwa zai ci gaba da yi. Ya kyautata tarbiyyarsu, Suka zamanto 'ya'ya nagartattu, suka girma ya zaɓa musu mazaje na gari aurar da su, za su kasance mishi kariya ne daga wutar jahannama ranar gobe kiyama. Naka karki ji kaskanci in kina da 'ya'ya mata, arziki ne Allah ya miki. Karki ji koma baya ko ki ji an haɗa ki da wahala ko ki riƙa yawan mita, yara mata tarbiyyar su wahala, ni kaza ni kaza. Karki wannan ko daidai da ɗaya, ibada kike yi domin tarbiyyar nan Allah ne ya ce ki yi. Da haka ki yi kina mai ihtisabi, kina mai neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Yana da kyau iyayen mata su lura da wasu abubuwa muhimmai a game da 'ya'yansu, wanda rashin waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da yake kawo taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyya 'ya'ya mata. Ita 'ya mace kula ake da tarbiyya ko kula ake da girma da canjawa na jikinta. A bata abin da take buƙata, kar ki batta da yunwar abin da take buƙata. Ina ce abin take nufin buƙata ba ina nufin abinci kaɗai ko abin sha kaɗai ba. Ko mata ne, ni mace ce, kun san me abubuwan da mata suke buƙata wanda suka sha bamban da na maza. Dole ki tsare wa 'yarki bukatarta. In baki tsare mata bukatarta ba, kin wadata ta da abin da take nema, shine sai ta girma ta taso ta zama budurwa, tana secondary school ko tana jami'a, wani cikin sauƙi ya janye miki tunaninta, sai ya ɗauki abin da take buƙata ya bata, sai ya lalata miki ita, kuma ki zo kina wayyo Allah, bayan tun farko ke kika ba da gap ɗin. Ta haka duk abin da ya mace yake na lalurar rayuwarta to a tsare mata shi. Wannan yana daga cikin manyan sabubba da za su sa ta samu katanga, ta samu rigakafi na irin waɗanda suke da ciwo a zuciyarsu da za su iya kawo mata farmaki. Wannan farmakin kuma ko daga ɓangaren maza ko daga ɓangaren mata, mun sani halin da muke ciki a rayuwa ta yanzu, abubuwa yadda suka rincaɓe suka lalace. Dole ne ki koya wa 'yarki kare dokoki da hukunce-hukunce na shari'a a ko'ina take, ba sai a gabanki ba. Ki nuna mata cewa ita wata rana mai tarbiyya ce. Ke ɗin nan da nake gyarawa wance ba ke kaɗai nake gyarawa ba, zuriyarki nake gyara, domin duk abin da namki za ki koya wa 'ya'yanki, 'ya'yanki za su koya wa 'ya'yansu. Ki nuna mata cewa ita abar kwaikwayo ce, ita mai daraja ce, lallaɓa ta ake, tausayinta ake ji, ba a son ta samu matsala a cikin rayuwarta. Ki ɗora ta akan ƙiyam da mabadi na musulunci, abin da ya shafi rayuwarta, ya shafi ɗaga darajarta a musulunce, to ki nuna mata wannan abin. Sai ta ji cewa ita 'yar gata ce, duk wannan abubuwan da ake mata ba matsi ba ne ba, tsadarta ce da darajarta ta sa ba a so a sake ta sasakai, ake lallaɓa ta, ake kula ta, ake ba ta kariya. Ki koya mata cewa hijabin nan da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta mata ba wai zaɓi ba ne, ba sai ta ga dama ba, ba ran da ta yi nishaɗi ba, ba za ta saka ba ne ba wai saboda ke kina ganinta ko babanta yana ganinta. Ba za ta saka ba ne ba saboda kai 'yan tsurkun unguwa su ce ba ta fita da hijabi, za ta saka ne saboda neman yardar Allah. Ki nuna mata jikinta mai tsada ne, bai kamata a ce kowa ya ga jikinta a arha ba sai wanda ya biya sadaki. Ki nuna mata ta san kima da darajar kanta, ki tarbiyance ta akan kunya. Ita ya mace kunya ado ce a gare ta. Duk matar da ta raba hannu da kunya, ta raba layi da kunya, to wallahi abar tausayi ce. Shi sa za mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya tashi ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je garin Madian, ‘yan matan nan guda biyu da suka zo don a nuna mana kima ta kunya, da duk macen da take ɗauke da kunya to tana ɗauke da wani abu na yabo, sai ce waja'athu ihdahuma tamshi ala istihya. Tafiyar ma ta kunya ake yi. Kar ki kasance kin ɗora ko ki kasa nuna wa ‘yarki cewa ita mace ce, ta kame, ta mutunta kanta, ta zamanto ta siffanta da kunya a komai nata. Mace a sutura kunya take nunawa, a magana kunya take nunawa, a acting ɗinta da jikinta kunya take nunawa. Amma in yake ta zamanto ballagaza, sha sha sha, wata tabargazuzu, wata wadda bata san kimar kanta ba, kowa zai iya mata magana a layi, da wanda ya kai da wanda bai kai ba, wannan dan makotanmu ne, wannan dan can gidan ne, wancan mun yi makaranta, kowa ya tare ta arha yi magana da ita saboda ba ta jin cewa yawan magana da maza wani abu ne, to kin samu matsala. In yarki ta kasance za ta iya shiga kowace iri, Ta fito daga gida ta je gidan biki, ta je ta haɗu da ƙawaye, a tafi dina. Wannan masifar ta fitintunin bukukuwa da ba zan ce Allah ya jarabce mu ba, muka jarabci kawunanmu da shi. Ta je ta tsaya a gaban DJ ta yi rawa, ta je ta tsaya a gaban makaɗi ko mawaƙi ta yi rawa, maza sun fi kaza, idanunsu yana kanta tana rawa. Kika ga ta yi wannan ta zauna lafiya bata ji komai ba, to wallahi ki lissafa cewa ranar matsalar ki ta tsaya kawai sanin ta ne baki ba, saboda ta raba hanya da kunya. Ta haka ki tarbiyyanci 'ya'yanki akan kunya, shine wannan zai sa duk namijin da ya ganta a bisa waɗannan siffofi, misali ta yi shiga wadda take ta kamala, ta siffanta da kunya a komai nata, to wallahi shayinta zai riƙa ji dukkan garewarsa. Domin kuna ganin mata duk raunin nan namu, wallahi in muka tsaya bisa abin da Allah da manzansa suka yi mana umarni a kan shi, wallahi namiji dukkan garewar shi haiba kike mishi, saboda ya san cewa wannan matar ba mata mata bace, ba muna mata bace, mace ce wadda ta san kanta. Da haka in kika ɗora yarki akan wannan yanayi, sai kiga duk inda za ta je to kin bata wata kariya wadda take ta musamman, wadda take za ta zamanto ta kare ta daga abubuwa da za su iya bijiro mata a rayuwa da yau da gobe. Wannan duka na yi mana shimfiɗa ne akan abubuwa wanda suke ammatan na tsakuro kaɗan, kamar yadda ba na fasa faɗa, babi na tarbiyya babi ne mai faɗin gaske, babi ne mai girman gaske. Duk karatunka a ciki wata nan sai ka gano abin da baka sani ba, saboda abu ne da yake da alaƙa da ɗan adam. Ɗan adam ɗin nan kuma ba iri ɗaya ba ne ba, da wance da wance da wance, ko uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kai ko identical twins da ake cewa yan biyu masu kama sak, sai kin ga halin wance daban, halin wance daban, halin wane daban, halin wane daban. To don haka ya kamata mu ɗauka cewa yana da cikin wajibanmu a rayuwa a matsayinmu na iyaye masu tarbiyya, mu riƙa ƙoƙarin kullum muna bunƙasa saninmu akan abin da ya shafi ya zaram tarbiyyanci ‘ya'yayenmu. Wannan na tsakuro mana wasu abubuwa ne wanda za su kasance wa ‘ya'yanmu guziri in suka taso a kansu. To yayin da suka riski wannan shekaru da ake cewa na samartaka, shekaru da suke da ɗan wahala a wurin tarbiyya. Abin da ya sa na ce ɗa, kar ku ce ba don ina nufin bayi da wahala ba, suna da wahala, amma sai don in nuna mana in Allah yadda in kika yi riko da sababan Allah zai taimake ki. In kika samu irin wannan tushen yanzu da muka ambata da ma waɗansu wanda suke masu yawa bayan shi, to insha Allah sai ki ga ke duk abin da ake lissafawa na wahalan nan na kaza na kaza, sai ki ga ke Allah ya taimake ki, kin shanye wannan abin ba tare da wata wahala da tashin hankali ba. Abu wanda yake da matuƙar muhimmanci yayin da yaro ko yarinya suka riski waɗannan shekaru, sawa'un suna karatu ne a secondary school ko kuma sun je jami'a wadda take rayuwa buɗaɗɗiya, alam munfatih, kowa yana yi ne yanda yake so. Galibin jami'o'inmu yanzu ko a nan gida Najeriya, ɗaya jami'o'i ne suka damu da su sa ido akan sutura ma ta kamala. In fa an ce sutura ta kamala, a yare ma ake nufi, ba waya addini ba. Domin ba na tsammanin kawo dai yanzu ban sani ba, iya abin da na sani akwai wata jami'a da ta sharɗanta cewa ya mace ba za ta shiga wannan jami'ar ba sai da hijabi. Ba na tsammani. Masu kamantawar su ne za a ce ai decent dressing, ai shiga dai wadda take ta mutunci, kar a matsanta wurin sa kaya na tsiraici. Su ne masu kamantawar. Ko ba haka ba ne ba? To don haka yana da kyau bayan duk kin ɗauko waccan doguwar tafiyar akan 'ya'yanki, to babban abu da ya kamata ki sani shine dole ki dage da addu'a akan 'ya'yanki. Su 'ya'ya tun kan a same su addu'a ake musu, ba wai bayan an same su ba, ba kuma bayan sun kai wannan shekaru masu samatsi ba. Shi yasa za mu ga annabawan Allah in suka tashi yin addu'a, kamar yadda muka faɗa ɗazu, Annabi Zakariya da ya yi addu'a bai ce kawai Allah ban zuriya ba, sai ce Allah ka bani zuriya wadda take saliha. Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Allah ka bani zuriya wadda take kyakkyawa mai daɗi, wadda za a ji daɗi da ita ko za a ji daɗi a kanta. To ina ga kuma sun girman, sun zo wannan shekaru.
Da haka in yarki ta fara wannan riskar shekarun, idan da kina minti 5 kina mata addu'a, yanzu sai kin ƙara, domin kamar duk yanda kake ƙara kusantar abu wanda yake na haɗari, na barazana, tsoronka yana ƙara ƙaruwa ne, kai kuma sai kai riƙo da makaminka, wato shine addu'a. Da haka mu tsananta addu'a akan ƴaƴayenmu da nema musu shiriya ta Allah, ba ma ƴaƴa ba, zuriya baki ɗaya, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya shirya miki su. Bayan kin nemi agaji a gurin Allah, Hausawa suna cewa wai, duk da nakan ce ba magana bace ba ta Allah subhanahu wataala, amma bisa ma'anar hakan, ka yi yunƙuri akan abu shine sai Allah ya taimake ka akan wannan abin. Tawakkali, in an ce a yi tawakkali, ba wai ana nufin ka zauna ka runguma hannunka ka zuba ido ba, wannan ba tawakkali ba ne. Tawakkali na haƙiƙa shine ka roƙi Allah ya baka, kuma ka yi riƙo da sababin, ka tashi ka nema, sai Allah ya taimake ka akai. Da haka in kin yi addu'a, kar ki ɗauka shikenan Allah zai aiko mala'iku ne daga sama su tsare miki 'ya'yanki, su shiryan miki da su, su tarbiyantar miki da su. A'a, sai kin yi riƙo sababi. ‘Ya'ya irin wannan shekarun suna buƙatar wasu abubuwa na musamman gurin mu'amalantar su. Abu na farko shine shekaru ne da ba sa buƙatar abubuwa da ƙarfi-ƙarfi da zafi-zafi, ba tafiya ba da maslaha ba a wannan shekarun. Duk da akwai sa'ilin da abu zai zo za a yi zafi a kan shi, wani abin sanyi yake buƙata. Dole uwa mai hankali ko mai tarbiyya wanda yake mai lura ya tsaya ya tantance wani laifi ne in an yi zan yi faɗa, wani laifi ne in an yi za a ga raina ya ɓaci, na ɓata rai, na yi kaza, wani laifi ne in an yi shi kuma zan yi nasiha, zan yi magana cikin ruwan sanyi. Dole a tsaya tsakani tsaka-tsakiya, a riƙa auna menene zai je ya zo, kar abin da yake bai kai ya ka ba a tada hankali, a rufe yaro da faɗa, a sa shi ya riƙa jin cewa duk tarin alkhairan da nake yi ba a gani, dan abu kankani na yi an rufe da faɗa, sai ga to komai ma barin ƙyale. Saboda shekaru ne na jin cewa ni na isa, ni ma na kai. Dukkaninmu mun biyo irin wannan shekarun, kuma mun san meye ɗabi'a ta ɗan adam da take gadarwa a irin wannan shekarun. Amma kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawan mu'amala da iyaye suke yi su suke seta tunanin, suke sa mutum kar ya bani wannan filin ɗin nashi ya fi ƙarfi ya fito fili. In ya zamanto ana mu'amalanta shi da kyakkyawa, an ɗora shi akan kyakkyawar tarbiyya da kyakkyawan gwadabe, to sai ya zamanto wannan filin ɗin ko wannan abin da matashi yake ji a wannan shekarun ba su yi mishi tasiri ba gurin fito na fito da iyaye. Da haka abu na farko mai muhimmanci, a kyautata mu'amala da nuna musu kuskuren nasu bisa hanya wadda take ta kamata, hanya ta tsaka-tsakiya, ba matsantawa ba muzantawa. Dama mu al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ce ta wasatiyya, al'umma ce ta wasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, al'umma ce ta tsaka-tsakiya, la ghuluwa wala jafa. Karki matsanta kuma karki sake ki bari ki bar mutum da ɗa da tunanin shi ko ya da tunanin shi. Abu na gaba, ki yi ƙoƙari da amfani da wa'azi da tunatarwa ga ‘yarki ko ɗanki ta hanya wadda take ba mubashara, ma'ana hanya wadda take abin nan da ake cewa kamar a fakaice, jirwaye da kamar wanka, hannunka mai sanda. Haka nan in wani abu ya faru sai ki ɗan ɗauko ki zo kina labarin shi, saboda ke ba manufarki ta ji labarin ba, manufarki shine ta anshi saƙon da yake cikin labarin. An yi wani lokaci da aka yi kaza kaza kaza, wata ya ta yi kaza ta yi kaza, kai kin ga rayuwarta yadda ta zama abar tausayi, yanzu baki ga yadda ta yi kaza ba ta yi kaza. A fakaice me kike ce mata? Karki irin wannan rayuwar domin ga aƙibar da zaki samu. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ki ɗan kawo shi shi ma a fakaice, ki ɗan haska shi. Wani bin ba ma da ita kike yi ba, da wani kike magana, amma ke saƙonki ita kike tura a fakaice, sai ki riƙa nuna kaza da kaza kina yi wa ɗan wani, ko kina hira ma da wata ko ƙawarki ko kaza, tana kaiwa tana kawowa, sai ki riƙa nan ka ai rayuwar nan mutum in bai ji tsoron Allah ba ma me ma zai yi, rayuwar duk ta zama wata iri, babu daɗi a cikinta. Allah dai ya azurta mu da binsa, ba wani daɗi yanzu a rayuwar nan, in ka ba Allah ne kawai zaka zauna lafiya. Ba da ita kike yi ba kai tsaye, amma me a kwanance da ita kike yi. Ai kaza, ai kaza, wancan nan kika inda rayuwarta ta yi kyau yanzu saboda ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, tana ji da ita kike da sanyan sauran hanyoyi da yanzu bai zama lallai iya halarto su ba. Amma duk wata uwa ya kamata a ce tana amfani da wannan uslubin wanda ba na kai tsaye ba, domin yawaita uslubin kai tsaye. Kullum ki zaunar da ɗa, ki hau mambari ki ta bayani.
Ki ji tsoron Allah, ki yi kaza, ki yi kaza, yau da gobe kullum wannan hanyar guda ɗaya, to za a samu me? Za a samu ƙosawa. Ita mama kullum wa'azi, baba da yayi kira, to mu je mu saurari lecture, wa'azi ne baba, kullum sai an yi kaza. Sai yaro ya gaji, sai ya zamanto kawai kullum jin labarin yake yi kamar labarai, maimaitawa kike yi kamar zagayewar agogo. Tun yana bashi tasiri, yana sa yana ɗauka, har ya gaji da ji, ya zamanto in kin kira shi ma ya san me zaki, yana magana, kina magana, Allah Allah yake, ki gama ya tashi ya tafi. Na haka sai ana caccanja uslubi a wurin isar da saƙo ga yara ƙanana ma, ballantana matasa. Hanyoyi daban-daban ake bi wurin nuna musu misali, wani lokacin da abin da yake na kai tsayen, wani lokaci a fakaice, wani lokaci jirwaye da kamar wanka, wani lokaci ba su labari, wani lokaci kaza. Duka dai haka nan. Wani bin in nasiha ce ma, wata ran sai kin kira ta, kin zaunar da ita a ɗaki, za ki mata nasiha, ki yi kaza, kar ki yi kaza, to za ku tafi makaranta, a dai kula, a yi kaza, wannan mahallinta daban. Wata nasihar a gurguje za a yi ta, to wance Allah ya tsare, kula nan ne da ake, dan Allah a ci gaba, kin ji, Allah ya miki albarka. Kin mata nasiha da addu'a a tare, kuma za ta ji daɗi. O ashe ina kamantawa, so ake kawai in ƙara dagewa akai. Ina fatan kun gane. Don haka mu ɗauki tsari na rashin riƙo da layi na tarbiyyantar da 'ya'yanmu ƙwalli ɗaya tak babu canji, wannan yana haifar da gajiyawa da ƙosawa. Dole mu yi ƙoƙari ƙadaral mustata mu riƙa nawwa'a uslubi na tarbiyya, wannan zai taimake mu akan 'ya'yanmu ko mu samu tasiri a kansu. 'Ya'ya ƙoƙari ake yi a san limitations ɗinsu, ma'ana a musu iyaka tsakaninsu da fita waje. Wasu iyayen na daga cikin kuskuren da suke yi, sai ki je gida ki samu uwa tana zaune a ɗaki, ina wance ‘yarta budurwa fa, wataƙila tana secondary school ko tana jami'a, ina take? Wallahi ni wance sai ta kwala kira, wallahi sai abin ya ɗaure min kai, ta kira ta kira bata ansa ba, sannan ƙannan su ce ai ta fita, wai bata san ma ta fita ba. Kenan ita akuya ce a sake, duk sanda ta samu kawai aunawa za ta yi, abin nan da ake cewa awon igiya, ta yi gaba. Ina ta je, me ta je yi, da wa ta haɗu, me suke aikatawa, ba ruwanki. A'a, gidan da suka san ta kamata yara iyaka ake musu, kuma tun suna ƙanana za ki ɗora su akan haka. In za su fita su tambaya, inda ya kamata a basu su je, kai inda ya kamata ma ba koyaushe ake sabarwa da yaro ya ce zai je ba, ko da inda ya kamata ne ya tafi kai tsaye, musamman mata. Domin ki bata tarbiyya cewa za ta yi aure, za ta yi miji, wata ran in ta ce za ta fita zai hana ta. To ta saba da in ta tambaya yau an batta, gobe za a iya ce mata a'a, ba dan wurin bai kamata ba, sai dan kawai haka nan ita a nuna mata tattalinta ake, ba kullum ake buƙata ta yawo a titi ba kamar mara gata ko mara tsada. Da haka ‘ya'ya mai zamanto mun sa musu iyaka abin da ya shafi harkar fita wajen nan, domin in sun fita ne suke gano. In yake tana zuwa jami'a, kar kawai shikenan da hujjar tana zuwa jami'a, yau muna da group discussion, gobe muna da tutorial, baki san ma timetable ɗinta ba. Ta fita ta dawo, ta fita ta dawo, in an tsare ki an ce ƙarfe nawa ne take da lecture, yaushe da yaushe, baki sani ba. Kawai ke ai tana jami'a, damuwa ki kawai ta je ta kawo kwali, ke shine a gaban ki. Wannan kuskure ne. Dole duk semester an koma ki san yaushe ne lectures ɗinta, yaushe za ta fita, yaushe za ta dawo, in ta je makaranta me ake yi, in babu lectures me yake faruwa, in ta ce za su yi group discussion, dawa dawa take zama tana yi, yan uwanta ne maza ko mata ko akasin haka, shi in namiji ne da yan uwan shi maza suke yi ko akasin haka. Dole ki duba ki kuma san menene yake faruwa a wannan fannin. Abu na gaba, dole ne ki samar da raha da sakewa tsakaninki da 'ya'yanki. In an ce a bi iyaye, a girmama su, a darajta su, a yi kaza, a yi kaza, ba ana nufin shi kenan tsakaninki da 'ya'yanki kawai awamir da nawahi ba ne. Ke kina nan kamar soja kawai, ku yi ku yi, ku bari ku bari. In baba ne da ya shigo gida, kawai baba ya shigo shi kenan kamar alkiyama gidan ta tsaya a ranar, kowa dole ya shiga taitayinsa, na tsakar gida ya tashi ya shige ɗaki, mai yin kaza ya kame, ‘ya'ya ƙanana su gagara motsi duk saboda tashin hankali. To wannan ba tarbiyya ake ba, tsoratarwa ake yi. Dole yaro ka ja shi a jikinka, ka matso da shi kusa da kai ne za ka san me yake yawo a kwakwalwarsa. Ana raha da yaro ba don cewa sa'anki ba ne ba, kuma raha wadda take mai iyaka wadda ba za ta haifar da raini ko rashin ganin girman ki ba, amma sai dan me ya ji cewa ya ƙara sakewa da ke. Duk wanda yake da raha, yake da ɗabi'a ta ba wa mutane dariya, yake da fara'a, yake da kaza a cikin mutane, zaka ga kowa nashi ne.
Saboda ɗabi'a ta ɗan adam yana son sakewa. Ta haka ki samar da wannan jawun tsakaninki da 'ya'yanki, cike da ƙauna da jin ƙai da tausayi da nuna kin damu da farin cikin su. Ki tsokani wannan, kima wannan wasa, lokacin wasa ayi wasa, lokacin tsarewa kuma ayi tsarewa. To sai ya sa 'ya'yanki su matso kusa da ke, ki san me suke ciki, ki ja su a jiki, ki san damuwoyinsu, musamman 'ya'ya mata. Iyaye wani lokaci sukan yi kuskure, Allah ya zata ki da 'ya'ya mata, sai ki bar su nesa nesa da ke. Me yake take ciki, me yake faruwa da ita, wace damuwa take da ita baki sani ba, kuma baki damu dan baki sani ba, kina ganin kawai daidai ne. To idan ke kin yi ƙuruce ki a irin haka kin wanye lafiya, kariya ce da falala Allah ya azurta ki da ita. Bai zama lallai yan nan taki ta wanye lafiya din ba, musamman saboda ke irin ƙalubalen da kika ci karo da su lokacin da kike tasowa, wallahi yanzu ninkin ba ninkin su ne yake faruwa, saboda rayuwar ta canja, gurɓacewar ta ƙara fitowa fili, abubuwan sun ƙara rincaɓewa. Da haka dole mu ja 'ya'yanmu a jiki, mu nuna musu ƙauna, mu nuna musu jin ƙai, mu nuna musu tausayi, mu matso da su kusa da mu, mu san me suke ciki a rayuwarsu. Wance ina ƙawarki wance, ka ai ni ko ƙawarki wancan nan tana burge ni, sai nake ganin kamar tana da hankali. A'a mama ba ka to za ta saki, kin buɗe hira, abinda baki tsammani ba ma za ta gaya miki, za ta fito da shi ta ce miki da kaza da kaza. Ke kuma ba labarin kawai gundarin shi kike son ji ba, ɗauka je da wancan nan ya aka yi kaza, kina ji tana gaya miki kuma kina waye ne, kina aunawa, sai ki san wannan ƙawar ta dace da yarki ko bata dace da ita ba. Da haka dai almuhim abin da nake so in isar mana da shi, mu ja 'ya'yanmu a jiki, mu sanya mu'amala ta raha da jin ƙai da tausayi da samun musu da cewa su na musamman ne a cikin rayuwarmu. ‘Ya'ya tun suna matasa, suna farkon fara riskar wannan shekaru na taklif, kar ki bari abin da ya zama dole su sani game da ɗabi'u da halittar ɗan adam ba za su sani a gurinki ba sai a gurin wani daga can waje. Duk yanda za a yi ki kasance daga gurinki za su ji, domin ke ce kike da rariya, wanda yake waje baki da damar da za ki yi mishi rariya. Wanda zai gaya wa ɗanki ko ƙawa ce ko abokanai ko kaza, ba ki san me za a nuna mishi ba. Da haka ki zamanto ke ce madubi na farko na 'ya'yanki a gurin misalta musu ko kwatanta musu abin da yake na rayuwarsu, sawa'un wannan abin yana da alaƙa ne da addini kai tsaye ko yana da alaƙa ne da rayuwarsu kaɗai, banda ma rayuwa ta addini, ma'ana ta ibada. Mun sani duk rayuwar musulmi gaba ɗaya tana ta'allake ne da addini. To amma
12 saura za a ɗan tsaya fa kin je akwai tarihi.
da kamar minti nawa? Da kamar minti nawa?
Kamar an je 12 saura kwata ko saura minti 10.
To, sha. Na manta me nake cewa.
Zamantakewa da ƙawaye, ki sake
To, Allah al-musta'an, lokacin aka ɗan yi magana abin da kake magana akai sai ɗan kubce mata.
sakewa da yara da iyaye.
Yau wato ina dai magana akan cewa a sake da yara a kuma ja su da jiki. ‘Ya'ya mata suna da wata ɗabi'a ta musamman ta Allah ya yi mu da son a yaba mana. Haka ne ko ba haka ba ne? Mace tana so in ta yi abu mai kyau a yaba mata. Ɗabi'a ma ta ɗan adam umuman, amma mu mata ta fi zamantowa ta musamman a wurinmu. ‘Yarki in ta yi kwalliya, ta sa kaya mai kyau, ta sa sutura mai kyau, ya ba mata, saboda ki ƙosan mata da wannan yunwar da take da ita a cikin zuciyarta. Ke yanzu uwa ce, lalla in kina da yadda ta kai wannan shekarun ko ta fara riskar waɗannan shekarun, muna sa ran cewa kina da shekaru daga 28 zuwa 30 zuwa sama. Ashe hankali ya fara gama miki jiki ko ma ya gama miki jiki. Amma sai ki ji in kika je wurin muhadara wata ta rubuto, malama na yi wanka na yi kwalliya, mijina bai ce na yi kyau ba, ina gayu, ina iya bakin ƙoƙari na baya yaba, na yi ƙunshi na yi kitso. Ba haka ba ne? Kullum complain ɗin mu kenan. To ke ma kenan mai hankali kina so a ce kin yi kyau. Bare ita da take tasowa take kan wannan shekaru, tana buƙata ta ji an ce ta yi kyau. In ta yi abin kirki tana so a gaya mata. To ki kosan mata da wannan yunwa, kar ki bari wani ya samu dama a waje da zai ja ta da wannan yunwar wurin kosan mata da ita. Ina fatan kun gane. Wani lokaci galibi 'ya'ya da suke fadawa hanya ta lalacewa a tarbiyya, wallahi irin dan wannan abu ne kai, amma fa kin haɗu kin yi kyau, Allah sai ta fara jin daɗi. Daga nan sai ya samu hanyar da ni zai matsa jikinta ya shiga cikin rayuwarta. Da haka ki ba wa yake kariya ta wannan fannin.
Ki gwama mata tarbiyya tsakanin abubuwa waɗanda suke na zahiri da abubuwa waɗanda suke na ilimi, sai ki nuna mata cewa ga ilimin a rubuce, ga zahirin a bayyane. Ki yi ƙoƙarin ki saman ma 'ya'yanki da bi'a wadda take ta gari. Wannan bi'ar ke karan kanki ke ce farko, ke da mahaifinsu. Maƙotan da za ku zauna tare da su bi'a ce da ya kamata a ce iyaye sun lura ma gurin yaya ne maƙotansu suke. Abokan mu'amalar ku ta yau da gobe, kar ki zauna da wata ƙawa mara kirki kina ganin ke kina da hankali, in tana yi ba za ki koya ba. Almushkilar shine yakki tana ganin wance tana kaza na rashin kyauta, ƙawan maman mu kaza kaza take aikata, kuma ta ga mama tana mu'amala da ita, ashe mutanen banza ma ana son su, kuma ana tare da su, kuma ana mu'amalantar su, kuma ba a kyamar halayensu. Shikenan sai ya zamanto wannan bi'ar ta mata tasiri. Da haka ta kowane ɓangare, ba wai ɓangaren tasirin abokanai ba, makaranta in za mu sa 'ya'yanmu mu yi ƙoƙari mu zaɓa musu makarantu wanda suke nagartattu. Abokai ya kasance kina da tasiri a wurin suwaye 'ya'yanki za su yi mu'amala da su, ko maza ko mata. Ke a ɓangaren ki na uwa ki sa ido, shi ma uba ya sa ido. Duk da yake yanzu tarbiyyar ta shiga halin ha'ula'i, kusan kamar ta dawo hannunmu, sai dai Allah ya ba mu wuyan ɗauka. Maza kamar sun nannaɗe hannunsu sun zuba ido akan tarbiyya, kamar ke kaɗai ce mai nauyin sauke hakkin tarbiyya. To don haka abin da yake na haƙiƙa ba za mu kasa faɗar shi ba, nauyin nan Allah ya ɗora miki ne kuma ya ɗora mishi. Don haka ku taru tare, ku zuba ido, ku samar wa 'ya'yanku bi'a wadda take nagartacciya ta ɓangaren cikin gida, ta ɓangaren abokan mu'amala, ta ɓangaren maƙota, ta ɓangaren ina za a je ina za a dawo, ta ɓangaren makaranta, ta ɓangaren malaman ma da za su koyar da su. Duka wannan domin yana da tasiri. Na haka in kin tashi za ki kai aiki jami'a ko za ki kai aiki makaranta ta gaba da sakandare ko kaza ko kaza, to ki yi ƙoƙari ki saman mata bi'a kyakkyawa. Ba kowace makaranta ba ce ba dan ana so a yi karatu a wannan makarantar za a tafi kawai a je a kai ɗa a aji. Duk da mun san sha'ani na tarbiyya kamar yadda nake ta nanatawa, kusan za a ce al'amarin taɓarɓarewar tarbiyya ya zama ruwan gare gama duniya. To amma akwai abin nan da Hausawa suke cewa wai da baƙi ƙirin gwara baƙi-baƙi. Wani lokacin akwai inda za ki ga al'amarin ya cuɗe ba haske ko kaɗan a cikinsa, saboda al'amarin ya zamanto sai dai addu'a, yaran rashin tarbiyyar yaron jayi tarbiyya. To sai ki tsaya ki kalli ina ne inda ake da dama-dama, wane department ne, kowane faculty ne, kowane nau'in karatu ne in ta je ana sa ran cewa galibin waɗanda suke wannan karatun sun siffanta da mutunci da kyautayi da tarbiyya da kaza. Sannan in kin kai ta makarantar nan ba fa ta girma ba ne ba ko ya girma kawai ya zama ɗan kansa, dole ki bi da ido. Na'am, dole a riƙa tarabbusi ba tare da yaro ya sani ba. Duk da yake in kin kafa ɗanki akan istisharin ma'iyyat Allah, ma'ana kin ɗora shi akan jin tsoron Allah da bin dokokin Allah, amma dai yaro baya gushewa daga ana buƙatar a sa ido akan lamuransa. Za ki iya sa wani ko a makaranta ne ko wani malami ya zama miki mai sa ido akan me yake faruwa a cikin makarantar na kai komo, saboda ki riƙa zama in touch akan me yarinyar ki take aikatawa. Amma kuskure ne mu kai 'ya'yanmu mu zube su a makarantu na kwana ko makarantu na gaba da sakandare inda ake haɗe ko ake cakuɗe da maza da mata, mu bas su saboda muna ganin sun girma. Mu damuwanmu shine su je su yo karatu na diploma ko na digiri su kama mana kwali, shikenan ta fita da first class ko ta fita da second class, ki ji uwayen kin ce ina wance, ai tana jami'a kaza, wallahi kaza take karantawa. Ita shine damuwarta, ba damuwarta in nan da ta bar gabanta mai kirki, mai sa hijabi, mai kamewa, mai kunya, mai tarbiyya ta ɗore akan haka ba. A ita damuwarta ta je ta samo kwali ta dawo. Sai kuma an da sai ka ji ana waiwai, ana cewa kaza, ana cewa kaza, kuma bayan galibin al'amura in suka yi irin wannan taɓarɓarewa to komawarsu da daidaituwarsu hanya ta daidai 100% yakan yi wahala. Da haka dai a ƙarshe saƙon da nake ba wa iyaye masu ‘ya'ya wanda suka kai Munzali na taklif a shari'a, suka kai shekarun da Allah ya ɗora musu nauyi a kansu, to dole ne ganinsu da jinsu ya zamanto ya ninku sama da waɗanda 'ya'yansu ba su kai wannan shekarun ba. Waɗanda kuma suke da 'ya'yansu ba su kai wannan shekarun ba, to ku sani cewa tun yanzu ake guziri, ba sai an je lokacin ba ake yin guziri. Dole ne mu tarbiyyanci 'ya'yanmu hand to hand tsakaninmu da iyayensu maza. Tarbiyya ba ta mata ba ce ba kaɗai, Kuma ba ta maza ba ce ba kaɗai. Kuma mu sani cewa nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala zai tsayar da mu ranar gobe kiyama ya tambaye mu akan wannan nauyi, saboda amana ce mai girman gaske. Dole mu yi ƙoƙari ta abubuwa da suka kamata gurin sauke nauyin wannan amanar da Allah ya ɗora mana. Babi na tarbiyya ba zan fasa maimaitawa ba, babi ne mai faɗi, abu ne da yake buƙatar kullum mutum ya bunƙasa iliminsa a kansa. Da haka ga kowace uwa mai tarbiyya yana da kyau ko ya zama dole ta yi ƙoƙarin bunƙasa sha'anin tarbiyyar, ilimin sanin tarbiyya da kuma yadda za ta tarbiyyanci 'ya'yanta, domin haka ɗin shine ake sa rai cewa zai kai ta ga cimma manufa da samun 'ya'ya da zuriya wadda ake fatan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Zan dakata a nan saboda lokacin da aka bani kusan ya magota. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya sa da ni da ku mu amfana, ya tabbatar mana da ladan a mizaninmu na hasanat, wanda kuma na yi tuntuɓan harshe ko na yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malama, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji. Lallai wa'azi yayi wa'azi. Kowa ya saurari wannan, in dai muka ɗauka muka yi amfani da shi, insha Allahu zai taimake mu sosai wajen tarbiyyar yaranmu. Allah ya saka da alkhairi. Sai mai ta'aliki, Malama Balkisu Aliyu Abdullahi. Malama in tana kusa, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya tara mu a wannan guri ba don komai ba sai don mu tarbi babbar baƙonmu, ‘yar uwarmu, abin ƙaunarmu, ko duk wanda aka ambaci sunan babanta sai ka ji kana son ta, kana son ka ganta, ‘yar malaminmu, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Sheikh Jafar Mahmud Adam ko? Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya isan mana akan wanda suka kashe mana malam, Allah Ubangiji ya isan mana akan su duniya da lahira. Allah ya saka wa Malama Zainab da alkhairi. Malam ya rasu amma yana nan yana raye, karatuttukansa yanzu ma ake aiki da su ko? Bayan haka kuma ga kuma wata gwarzuwar malama da ta ƙara fitowa daga tsatson malam, wacce za ta ci gaba da yaɗa da'awa kamar yadda malam yake yi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya albarkanci gidan Malam Jafar. Allah ya ƙara mana irin ta malamai a cikin sauran yaran, mu samu wanda ma ta fita ko wanda ya fita kamar malam gaba ɗaya ma. Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan faɗa game da bayanan da ta yi, akwai waɗansu main points da nake so mu sa hankalinmu mu lura da shi. Da farko, waɗansu ba su zazzo ba, ta fara tarbiyya tana tashi ne da farko daga kan aƙida. Farko sai ka ɗanka ya kasance yana da aƙida saliha, aƙida mai kyau. Mai aƙida? Ka tarbiyyantar da shi akan Allah shi ne ya halicce shi, Allah shi kaɗai ne, a duk inda yake akwai Allah. Kamar yadda ake tambayar wata baiwa ake cewa ina Allah yake, take cewa yana sama amma yana ko ina da iliminsa. To idan har muka tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan wannan aƙida, duk inda suka je su za su na tunanin Allah yana ganin su. Tsoron Allah nan shi zai hana su su aikata abu mara kyau. Shi sa ta soma mana tun daga farkon yaro ƙarami. Kuma dama an ce tarbiyya ana soma shi ne tun daga tarbiyya, tun daga yaro yana ƙarami. Abu na biyu wanda ba ma lura da shi shine ta ce ibada, sallah. Gaskiya sallah tana tasiri wajen tarbiyyar mutum. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Fa in dai ma asali mana muna son tarbiyya tun daga farko, ya kamata yaran mu mu tabbatar da su sun tsaya akan sallan na akan lokaci. Yaran ki karki yadda sallan asuba ba su yi a masallacin anguwan ba, azahar, la'asar, magariba, isha, da izinin Allah ma ke kan ko yara ƙanana ne ko ni na lura da wannan yara maza da ake tawa basa ji, in dai kika dage suka tsaya da sallah sai kiga faɗa ma ba za su na yi ba fa. Kawai abubuwan sai kiga yana tafiya cikin sauƙi ma, tarbiyyar su ma sai ya miki sauƙi. To a nan ne muke barin abun ashe.
Sai kuma akwai waɗansu abubuwa a cikin Kur'ani, a cikin daftarin Kur'ani suke, wanda 'yan Islamic suke ce musu Islamic moral teachings. Shine su amana, gaskiya, yana nan duk kowanne akwai, yana da ayoyinsa a cikin Alkur'ani. Wa'annan ɗabi'un aka sa wa yaro a cikin tarbiyyar shi, to alhamdulillahi. Shikenan yaro ya zama shi kullum kullum. Kuma gaskiyan nan ba aka ce ka soma daga karan kanka. Kar ya zama ke kina ƙarya, gashi na a waya ana cewa kina gida, kina baki a gida. Malama ta mana wa'insu sun yi latti, wa'insu gaskiya sun rasa alkhairi mai yawa. Da hakan nan babban abu a cikin tarbiyya, a ɗebi wa'annan ɗabi'un da suke cikin Alkur'ani a zuba a kan yaron. Gaskiya, amana, haƙuri, an gane? Suna nan sun kai wajen 40. Dukkansu kowanne kuma yana da aya a cikin Alkur'ani. Dama yawanci wa'azi ita tunatarwa ake, sai a koma gida kuma a zauna a yi ta karatu. Da hakan nan an zaburar da ke. Banda wannan, ta tabbatar mana akan cewa mu dage yaranmu me yake shiga cikinsu tun suna yara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, akwai hadisin da yake cikin arba'una hadis, inda Allah subhanahu wataala, hadisul qudsi ne, ake cewa mutum yana cewa ya rabbi ya rabbi, Allah ke cewa fa anna yustajabu lahu wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil haram. Abincin sa haramun, abincin sa haramun, kai da ya haram din ma aka rene shi tun yana yaro. Allah ke cewa fa anna yustajabu lahu, ce shi kazanta ne kenan. Ta yaya Allah shi tsarkakakke ne ko la yaqbalu illa tayyiban, kuma bai ya karɓan abu sai mai tsarki. Kun ga daga nan baya muke barin abu kenan. Lecture nan ta gama da komai tun daga tushen aure tukun. In baka samu miji na gari ba da farko, ta so mace mana ba za a samu cewa za a samu zuri'a ɗayi ba. In an samu ma sai dai accidentally ne, ba wai kuma tabbas wai dan an bi irin tsari ba. Da hakan nan ta tabbatar mana kuma bayan abin da ɗa zai ci, mu dage. Akwai wani ilmun nafs a tarbawi, ilimi ne na nafsin mutum. Mu kawai zahirin muke gani, muka ma ba mu san ma ruhin ba, ba ma tunanin ruhin. Wata rana ma su depression su me, ai ruhin ne yake cutuwa. In ruhin mutum ya cutu, shi ne yake wannan cututtuka. To da hakan nan akwai cuta wacce take ta ruhin shi ne, akwai tarbiyya wacce take ita kuma tarbiyya ce ruhaniya. Tarbiyya ce ruhaniya, ana bani lokaci yayi. To wannan yana daga ciki abin da ta ce shi ma ai tarbiyyan ruhin shi, ruhin yaro kenan. Akwai abubuwa kuma da zamu lura da shi psychologically na yaro. Meye ne abin da ya fi so, nan ma malama ta kawo. Meye ne abin da yake gaggawa a kai tun daga yarintan shi kai. Wayansu malamai suna gani a zauna a ci abinci da yaro ma, daga nan daki gane yaro mai handama da wanda yake da gaskiya da wanda, daga nan zaki soma tarbiyya. Amma sai abincin ba ai a su je su ta faɗa. Shari'ar ma wata ran ba a tsayawa a bincika, don wata ran in ba ma bincike ma sai muna shari'a rashin adalci ba. Wani kawai in ya faɗi abu sai mu ɗauka. Wallahi wani lokacin kika lura ki ga wanda yake kawo ƙaran wata ran shine ma marar gaskiya. Da haka ne ya kamata mu dinga sa hankalinmu akan yaranmu sosai, da fatan Allah subhanahu wataala ya taimake mu wajen tarbiyyarsu. Malama ta kwaɗaitar mana mu dage da yin addu'a. Addu'an nan kuma dama dole kana addu'an kuma kana aiki, kana addu'a kuma kana aiki ko? Da fatan Allah subhanahu wataala ya samu dace. Ana nuna min tun ɗazu lokaci yayi. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da malama ta ce. Kuma Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, yanda suka zo lafiya Allah mai da su garin su lafiya. Allah kuma ya sa malama ta soma zuwa Gombe kenan. Kamar yadda malama matar Daurawa ta zame mana yar uwa a Gombe, muna fata ita ma ta zama yar Gombe ta wani gurin. Allah ya sa mu dace. Astaghfirullah.
Allah ya saka da alkhairi. Malama Balkisu Aliyu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun samu bakuncin wakiliya daga ƙungiyar Muryar Musulunci, Voice of Islam Organization, VOI, Malama Amina Muhammad Isa. Malama Amina, sannu da zuwa, mun gode. Sannan ga mai buƙatar
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam. Sannan ga mai buƙatar wannan wa'azi da aka yi direct, za a same shi a Voice of Islam Organization, VOA ta VOI ta Facebook kenan. Ga masu buƙatar shi kuma ta WhatsApp, za a yi sallama ta wannan number 090 090 6211 0088. Zan maimaita: 090 6211 0088. Duk mai buƙata sai ya yi magana. In kai sallama ta WhatsApp, insha Allah za a turo maka wannan wa'azi kai tsaye. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To tambayan kuma ta biyu. Akwai tambayoyi malama kuma. Shi ne. Ok, to ya za a yi da shi kuma? Ko a karanta malama za ki amsa? Shi ne aiki. To a kai mata mana. Yadda za mu cire speaker. Ok. Maimaita number waya? Ok, zan maimaita number WhatsApp ɗin kamar haka: 090 090 62 11 0088, 090 62 11 00 88. Ya isa ko a sake? Eh, ya za mu cire a miƙa mata, za ta amsa tambaya, muna so a ɗan mata tambaya. Eh, akwai tambayoyi. Tana can ne. Ok, tana zuwa. To, mai tambaya ta farko ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ta ce, "Malama, Allah ya gafarta wa malama. Tambaya ta ita ce, malama, ina da abokiyar zama. Sai ya zamana wani lokaci sai ta ƙi yin girki." Yana fita tambayan ku? Yawa, wani lokaci sai ta ƙi yin girki. Sai ta, okay, in ta ƙi yin girki wai saboda ta samu saɓani da mijinsu. To ni kuma sai na yi cefane da kuɗina, sai na yi girki. Idan na yi girki sai na hana mijin, sai mu ci da ni da yarana. To in bata ba wa mijin ba nan ma sai ya rinka fishi, wai bata ba shi ba. To shine wai meye masalaha? Ta ce tambayanta na biyu shine, menene hukuncin mijin da yake sa ka aiki a ranar girkin 'yar uwarka? Wai saboda baya magana da ita, sun yi faɗa, sai ya ce ke ne zaki masa hidiman gidansa. Me hukuncin wannan? Da Allah tana so a mata bayani.
Mata, mata. To, mene ni na farko din ma, in ta girka abinci ko, assalamu alaikum wa rahmatullah. To na farko dai, kamar yadda in ban manta ba ta ce idan ranar girkin abokiyar zamanta ne, in sun yi faɗa sai ta ƙi girki. Wannan rashin kyautawa ce, domin ita biyayyar miji ko sauke wajibi na aure bayi da alaƙa da sai an yi min sannan zan yi, ko sai ana daɗi sannan za a yi, ko sai ya kyautata min sannan zan kyautata. Ba haka ba ne ba. Ke dai ki yi ƙoƙari ki sauke abin da yake na wajibi na shari'a da yake kanki. Wannan game da ita mai yin fushin kenan, Allah ya bata haƙuri ya huci zuciyarta kuma, amma ta canja wannan ɗabi'ar dan ba ɗabi'a bace ba mai kyau. Ita kuma abokiyar zama da za a ƙi girkawa a bata, dama ai ɗan adam ba zai zauna bai ci ba, dole za ta girka kuma za ta ci ita da 'ya'yanta. To inda tambayar take, ina jin ta ce za tana hana mijin ko kuma sai ya yi fushi. To ita yarjejeniya na abin da ya shafi zamantakewa na rabon kwana ko ya za a gudanar da mu'amala ta zamantakewa aure yayin da ake da mace sama da ɗaya, ittifaƙi ce. Abin da dai shari'a ta bayar na ƙa'ida shine dole a yi mai adalci. Amma sa'ilin da kuka zauna, ko da ba ku zauna a teburi guda kun raba ko kun yi wa kanku matsaya ba, miji ya zo ya ce so nake yi zan raba kwana, kwana biyu ko kwana kaza. Sautin? Abin da nake cewa shine ita zamantakewa ta auratayya idan ya zamanto mace sama da guda ɗaya ce, kuma miji ya shimfiɗa ƙa'idar cewa ni ina son in yi rabon kwana ne kwana ɗaiɗai ko kwana biyu ko sati sati ko wata wata, duk ma abin da kuka yadda a tsakaninku cewa gashi kun yadda Haka za a raba kwanan. Kuma menene hidimar da take a cikin wannan rabon kwanan? Wasu sun yadda in ke ce kike da girki, to ke za ki yi wa miji abincin da zai ci, kuma ke ce za ki kwana a ɗakin miji. Sa'ilin da wasu kuma su ba haka ba ne ba, wasu ke kike da girki, ke za ki girka abincin gida, wadda ba ta girka abinci ita ce take da kwana. Kowa yana ɗiban ne yanda gwargwadon fahimta da zamantakewa ku ta gadar. To in har kuka yi wannan ittifaƙin, to ba shi halatta wata ta shiga gonan wata. Domin sharaɗi ne kun riga da kun ajiye ƙa'idar guda ɗaya, shine Allah ya ce a yi adalci, kuma adalcin shine a raba abin da yake na zahiri wanda ɗan adam yake da iko yake da tasarrufi a kansa. An raba girki, an raba kwana, shikenan. A gurina kake cin abinci, in na in zaka kwana a gurina, to kuma ranar da baka can ba kuma bisa wani uzuri ba, taku ce ta haɗo ku, to baki kyauta ba idan kika ɗauki abinci kika bashi, saboda kin shiga hakkin ƴar uwarki ne. Matuƙar ba ita ce ta ce miki na haƙura da girka ki ɗauka ki bashi. Ran shi zai ɓaci ya yi haƙuri, amma ba za ki taimaka mishi akan zalunci ba. Ko da yake ita ce ta tsiri al'amarin tun a farko, ke a matsayinki na la'alla yanzu kin ga sai mu kyautata mata zaton wannan tana da tsantseni, ba ta so ta shiga hakkin yar uwarta ko ta yi abin da bai kamata ba. To sai ki ƙoƙarin kawo gyara a al'amarin, amma kar ki taimaka gurin ɓarnar ta ci gaba, domin zai zamanto da akwai shiga hakkinta, kuma Allah zai tambaye ku akan hakkokin da suke rataye na junanku a tsakanin ku ranar gobe kiyama. Da haka ki lallaɓa shi, mijinki ne, ke kika fi kowa sanin halinsa da ɗabi'unsa da yanda zai fahimta ko ya anshi bayananki a yanayin da ya dace ya kamata, cewa ko da ya nusar da ita ko kuma kaza, ko in ka zo wurina na baka, to ya zamanto na shiga hakkin wance ne. A yi ƙoƙari dai a samu maslaha da mafita, tun da ke insha Allah muna sa ran cewa jakadiya alkhairi ce a gidan nan.
Maganin ta za ta bayar. In ta dafa ta bashi ta bata ita ma.
Malama ta zo da dabara, Allah ya saka da alkhairi. Malama ta ce maganin ta za a yi, ta dafa ta bashi ya ci ya koshi, sai ta kai mata ita ma ta ce ki cike ma, gobe za ta gyara. Allah ya saka da alheri malama.
Allah ya saka da alkhairi. To wannan ta ce assalamu alaikum. Haka ne shi ne. Wannan ta ce malama Allah ya saka da alkhairi. Ta ce tambaya ta ita ce wai an ce idan mutum ya wanke kansa ya sa gel ba wai babu kyawu, to ina son a mana ƙarin bayani. Gel irin wani abu da ke dankarar da gashin ruwa kamar baya ratsa shi gaskiya, baya ratsa shi ruwa.
To abin da dai yake ya kamata ki mu sani a dunkule in ba mu wani ma'auni guda ɗaya. Da abin da ya shafi kwalliya ko ƙyale-ƙyale namu na mata, mu ƙaddara cewa wannan abin halal ne, ma'ana amfani da shi ba amfani da shi da wani abu wanda yake haramtacce ba gurin sana'anta wannan abin. To idan wannan abin zai kasance ya baki wani kangiya tsakanin cikar alwalarki ko cikar ibadarki, ba haramun ba ne ba a karan farko in kin yi amfani da shi, amma inda matsalar take shine dagiyar da ke ko kariyar da kika ya zamanto miki gurin tabbatuwar abin da yake na hukunci na shari'a a kanki. Da gel da zaki sa a kai, da irin su make-up nan da ake yi a fuska wanda za su hana ruwa saboda suna da kaurin da ba za su bar ruwa ya taɓa fatar fuska kai tsaye ba. Da koma menene da in kin tashi yin alwala ko kin tashi zaki wanka zai hana isar ruwa gurin da shari'a ta shar'anta ya isa, to bai kamata ki alwala ko ki wanka tare da su ba, dole ki kau da su sannan ki cika hukuncin Allah ko umarnin Allah a kanki. Wannan shi ne.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji. Mun gode, mun gode malama, Allah ya saka da alkhairi, ko in ce malamai. Da fatan idan muka ƙara gayyata za a amsa mana. Mun gode. Sai mai jawabin godiya, ɗaliba daga makarantar Darul Hadis, muna gayyatar ta wannan guri, Malama Zainab Ismail Ahmad. Malama Zainab, in kina kusa bismillah.
Assalamu Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, sannan muna yi wa babbar baƙuwarmu Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, shugabar ƙungiya ta Nisa'u Sunna. Muna yi mata godiya sosai da ta samu dama ta ba mu lokacinta ta kawo mana ziyara wannan makaranta tamu mai albarka ta Darul Hadith Islamic Center, Dubai Quarters, Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ta zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da ita gida lafiya tare da sauran baƙinmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To da Allah Malama Amina, Voice of Islam, muna gayyatan ki wurin nan ki ba mu ko da lokacin ki minti 2 haka ki dan mana bayani game da Voice of Islam. Malaman kina kusa, bismillah.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da farko ina yi ma babbar bakuwar mu Hajiya Zainab Jafar Mahmud Adam barka da zuwa. Muna farin ciki kuma muna kuma farin ciki da ziyarta babbar ziyara da ta kawo mana nan. Ina fata duk jama'a da suka halarci wannan wurin za su yi amfani da abin da suka ji daga reta. Ina dai neman gafara, ni na zo a ƙurarren lokaci, amma ɗan abin da na samu tana mana bayani a kai, wallahi na ji daɗi, musamman ma maganar tarbiyya wurin iyayenmu mata game da yaranmu matasa, game da yaranmu matasa mata da maza. A gaskiya akwai babban abin ga da za a yi akan wannan, so ina fatan za ku riƙe shi. Shi kuma wannan ƙungiya ta mu Voice of Islamic Organization, ƙungiya ce ta muryar jama'a musulmai, ƙungiyar musulmai, ba kuma sabuwa ba ce, ta duniya ce baki ɗaya. Wannan ressa ne na Gombe State, kuma akwai su a kowane jiha. Sannan muna ƙaddamar da ayyuka ne kamar na taimako yara gajiyayyu, marayu, wa'yansu kamar masallatai, ziyara zuwa asibitoci, da kuma wani sabo wanda muke so mu fara yin shi shine azumi ya muna tunkarar azumi, dole ne mu fita mu yi jawabi, mu samu manya-manyan abin da namu da muka shugabanninmu